8 daidai agogon Najeriya, Kamaru, Nijar, Chadi, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Martaba FM kuke kallo da saurare akan adireshin mu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman a shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Najeriya Tinubu ya yi nasara a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. Shin ko ɗan Najeriya yana da ikon tambaya kan aikin da wani zaɓaɓɓen shugaba ya fara ya tsaya?
To lallai bai yi laifi ba, kuma ɗan majalisa ko gwamna ko shugaban ƙasa ya zama lallai ya amsa wannan tambayan. Saboda da farko shi wakilin mutane ne. Na biyu, watakila kuɗaɗen da yake tinkaho da shi wajen wannan ayyukan kuɗaɗe ne ko na kasafin kuɗi.
Muna tafa da ƙarin bayani. A jihar Kebbi gaba a yau ne ake sa ran za a yi jana'izar Sheikh Giro Argungun wanda Allah ya yi wa rasuwa a jiya Laraba. To sai ku gyara zama domin shan labaran duniya da kuma rahotanni da muke ɗauke da su, wanda ni Firdausi Idris zan gabatar. Gwamnatin jihar Nasarawa ta ƙara yin rabon kayan tallafi a karo na biyu. Gwamnatin jihar Nasarawa ta ƙara yin rabon kayan tallafi a karo na biyu. Gwamnan jihar Injiniya Abdullahi Sule ya je gun rabon kayan da kansa. Wannan na zuwa ne bayan zarge-zargen da aka samu kan rabon a karon farko. An zargi jami'an gwamnatin jihar da karkatar da akalar kayayyakin suna saidawa. Hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS ta sanar da cewa ta kama wasu jami'an hukumar bada agajin gaggawa ta jihar saboda zargin su da irin wannan halayya. A nan kuma hukumar kula da hasken wutar lantarki ta Najeriya NERC ta amince da ƙarin farashin mitocin wutar lantarki a ƙasar nan. A wata takarda da shugaban hukumar kuma kwamishinan shari'a, lasisi da bin doka Sunusi Garba da Dafe Afeneye suka sanya wa hannu a ranar 5 ga watan Satumbar 2023. Hukumar ta bayyana cewa a yanzu farashin mitar ya koma naira 81,975 daga naira 58,661. Sanarwar ta ƙara da cewa mita mai layi uku ta koma naira 143,836 daga naira 109,684. Sanarwar ta ce an ƙayyade sabon farashin ne domin samun daidaito da kuma sauƙi ga masu sari da siyan ɗaiɗai. A nan kuma kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya ta kori ƙarar ɗan takarar jam'iyyar hamayya ta PDP Atiku Abubakar da ke ƙalubalantar nasarar Bola Tinubu na jam'iyyar APC. Kafin hakan kotun ta fara watsi da ƙarar Peter Obi, ɗan takarar jam'iyyar LP wanda ya zo na uku a zaɓen 2023 da ya shigar a gabanta. An shafe yini guda ana sauraron hukunci kan wannan ƙararraki wanda aka tsaurara tsaro a ciki da wajen kotun. Manyan 'yan siyasa a jam'iyyun ƙasar sun halarci zaman kotun, ciki har da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima da wasu gwamnoni. Tuni dai shugaba Tinubu ya yi maraba da wannan hukunci cikin wata sanarwa da ya fitar mai ɗauke da sa hannun mataimakinsa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta a intanet. Wasu rahotanni daga ƙasar Pakistan na cewa an samu harbe-harbe tsakanin dakarun da ke aiki kan iyakar Pakistan da Afghanistan. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato wata majiya daga dakarun Pakistan na cewa an yi harbe-harben. Mutanen yankin sun ce sun ji ƙarar harbe-harbe a iyakar Torkham kuma mutanen sun yi ta gudu domin tsira da rayuwarsu. BBC ta rawaito cewa jami'an da aka kai yankin aiki da suka nemi a sakaya sunansu sun ce an yi harbe-harben amma babu wanda ya mutu a wajen. A nan kuma a yau Alhamis ne za a yi jana'izar malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Abubakar Giro Argungu da Allah ya yi wa rasuwa a jiya Laraba. Malamin ya rasu ne sakamakon rashin lafiya da ya yi fama da ita na gajeren lokaci. Ya rasu a asibitin tarayya na Medical Center da ke birnin Kebbi a arewacin Najeriya. Ya rasu ya bar 'ya'ya 20 da mata huɗu da jikoki da dama. Za kuma a yi jana'izar tasa Ne da misalin ƙarfe 2 na rana a masallacin Idi na Sarkin Argungun a jihar Kebbi. Yayin da wani shugaba da aka zaɓa a dukkanin wani mataki a Najeriya ya fara yin wani aiki, daga baya kuma aikin ya tsaya, ko al'umma suna da ikon tambayarsa dalilin tsayawar aikin? Wannan ita ce tambayar da editanmu Tasi'u Hassan ya yi wa Barista Abubakar Alzubair, masanin shari'a a jihar Kaduna.
To, a zahiri a kundin tsarin mulkin Najeriya ya kasa gwamnati cikin turaku uku ne, amma turaka ta huɗu ita ce wanda ake kira media, wato jarida. A cikin turakun gwamnati, da yadda za a kawo gwamnati kusa da mutane, da yadda za a wayar da kan mutane game da ayyukan gwamnati, da yadda za a sa gwamnati ta tsayu a kan kafanta wajen tafiyar da ayyukan mutane. An ɗora wannan nauyi ne ga 'yan jarida, saboda su ne suke sanarwa, su ne suke faɗakarwa, su ne suke ankarar da gwamnati, su ne suke zaburar da mutane, kuma su ne suke nuna irin tafiyar da ake da irin kurakuran da ke cikin harkan gwamnati. Don haka aikin jarida muhimmancinsa yana da yawa, kuma ɗan jarida aikin shi ne ya yi bincike, ya tabbatar, ya sanar da mutane, ya nuna kurakurai kuma ya nuna ci gaban dukkan ayyukan gwamnati da jami'anta. Don haka in ɗan jarida ya je ya tambayi shugaban ƙasa ko minista ko ɗan majalisar tarayya ko darekto ko gwamna ko kwamishana ko ɗan majalisar jiha ko ciyaman ko kansila ko wani wanda yake riƙe da madafun iko a gwamnati game da ayyukan da yake yi, ko da aiki ne wanda yake nashi amma a matsayin gwamnati, to lalle bai yi laifi ba, kuma ɗan majalisa ko gwamna ko shugaban ƙasa ya zama lalle ya amsa wannan tambayan. Saboda da farko shi wakilin mutane ne, na biyu watakila kuɗaɗen da yake tinkaho da shi wajen wannan ayyukan kuɗaɗe ne ko na kasafin kuɗi ko kuma kuɗaɗe ne kamar a harkar majalisa na wanda ake kira constituency projects. Don haka ba kuɗi ne ma na kan shi ba, dole ne ya tambayi, dole ne a tambaya, kuma dole ne ya ba da amsa, kuma in aka ba da amsa ko kuma ya yi bayani bai yi laifi ba, kuma wanda ya tambaye shi bai yi laifi ba. To banda ma ɗan jarida, su mutane abin da ya sa ka ga mu ya koma baya, saboda mutane ba sa tambayoyi ne. In aka zaɓi wakilai ko shugabanni, mutane sai su koma su yi bacci. In mutum ya zo zai maku aiki, da farko mutane su ne za su faɗi ma irin ayyukan da za a masu, amma kaga mu ba ma yi. To mu yadda cewa wani gwamna ko ɗan majalisa ya zo ya yi aiki, aikin da ya zo ya yi ya zo daidai da ra'ayinmu, muna da daman mamuki, muna da daman kuma mu yi tambaya a kai. Ballantana a ce mutum ya fara aiki kuma bai kai ga idawa ba. To ai dole wannan ne ma yake da daman a yi ayar tambaya, me yasa ya faro bai gama ba? In kuma bai gama ba, an ba da dama ma al'umma su karasa, ko kuma wanda yake kan kujera yanzu shi zai ci gaba da ayyukan. Waɗannan abubuwa su ne ake kira transparency a democracy. Kuma Najeriya ta sa hannu a abin da ake kira Open Government Partnership. Don haka gwamnati a buɗe take, kuma dukkan jami'an gwamnati su yarda cewar ba sirri yanzu a gwamnati. Duk abin da zai faru a gwamnati abu ne wanda yake buɗaɗɗe, kuma ya kamata a ba da dama mutane su riƙa sani.
Barista Abubakar Alzubair kenan, masanin shari'a a jihar ta Kaduna. Da haka kuma muka kawo ƙarshen labarai da rahotanni kai tsaye. Za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku a kan labaran da rahotanni da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma adireshin na YouTube Martaba FM. A madadin Tasi'u da ya tace shirin, Suleiman Ibrahim Modibo ya shirya, ni Firdausi Idris da na gabatar nake fatan sake kasancewa da ku a wani lokaci.